A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ba kuma wanda suke buƙatar magunguna da muka haɗa, kazalika haka za su tuntube mu. Wannan tasha ce wadda aka ƙirƙiro ta domin samun lafiya ga al'umma da bincike akan abin da ya shafi itatuwa da ganyayyaki da tsirai da kuma ɗibbin nabawi, abubuwan da suka fito daga bakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya shafi magani, muke karantar da al'umma ko muke gaya musu domin a samu fa'ida. Ga duk namiji ko mace da take fama da sanyin mara ko dattin mara, to a saurari wannan haɗin da kyau, shi ma a je a yi. Ni ban ga dalilin da ya sa zan karanta littafi in gaya muku magani kuma ka kira ni ka ce in gaya maka ba. Kullum sai na yi wannan faɗin. Wannan faɗin kullum sai na yi shi. Abu a rubuce zan karanto, in tsaya in yi karatu, in yi bincike, in gaya muku, kuma sai ka kira ka ce wai a gaya maka. To kaga wannan bai da amfani, sai mu bar shi kenan. Kuna sace mana gwiwa, ya kamata ku ƙara mana ƙwarin gwiwa. Idan aka yi bidiyo, mutum ya tsaya ya kalla, ya ji duk abin da aka ce. Na faɗa muku, wallahi ba ku ba, har wasu za ku fa'idantar da su in kuka tsaya kuka saurari abin da ake faɗa. Mutumin da yake fama da dattin mara, dattin maran nan yana haifar da abubuwa da dama. Dattin mara yakan hana haihuwa. Dattin mara yakan ɗauke sha'awa. Dattin mara yakan sa rashin jin daɗin saduwa. Dattin mara yakan sa saurin inzali. Dattin mara yakan sa rashin kawowa ga mata. Dattin mara yakan sa ya zamanto al'adarki tana miki wasa, ko kuma al'adar tana wato kafin lokacinta ya wuce kuma ta dawo. Datti ne ya tattaru a maraki. Shi yasa ake so kowane lokaci mutum ya riƙa wanke mararsa, yana sabis, yana shan magunguna tsakanin matan da mazan gaba ɗaya domin a samu waraka. Wannan matsala ta dattin mara matsala ce mai girma, wadda idan namiji wani lokacin zai kai ga wani yanayi zai ji wato marainansa suna zafi, ko kuma ya ji suna ƙullewa, ko kuma in ya zo fitsari ya riƙa jin fitsarin yana fita, wani yana tsayawa, wani yana fita. Duk yana ɗaya daga cikin matsalolin dattin mara. So a riƙa yin amfani da magungunan sanyi da kuma na dattin mara da ake bayarwa, duk za a waraka daga wannan. To wannan magani da za mu ba da na dattin mara ne. Kowane ciki akwai, wato kowace ƙwarya ana wanke ta, kowane kwano ana wanke shi. To haka mara ya kamata a riƙa wanke ta. Akwai da yawa da suke da matsaloli, za su ce sun yi magani, sun yi magani. Wallahi wasu za ka ga ba kawai ba ne, dattin mara ne, mara ce ta yi danƙaro ƙabiya biya da yawa kuma ba a shan magani. Kamar yadda nake faɗa kullum, mu sai mun ji kwakwa, sai mun ji ata, sannan za mu riƙa shan magani. Alhalin ita marar nan tana son buƙata a ce duk ƙarshen wata ko bayan wata 2 ka riƙa shan maganin da za ka wanke mararka, domin kai kanka za ka ji daɗi da saka yau a jikinka. To ga wasu abubuwa guda uku da za ku haɗa. Mace za ta yi amfani da shi, namiji zai amfani da shi, sai dai mai ciki ba za ta yi amfani da shi ba. Amma in dai abin da ya shafi dattin mara ne, ku haɗa wannan haɗin guda uku ku sha cikin yarda Allah. Duk inda mutum ya yi sati 2 yana sha ya isa. Wani ma sati 1 zai haɗa wannan abin ya isa. In dai magana dattin mara ne, mara ka za ta dawo fayau insha Allah. Me za a samu? Shine za a samu tafarnuwa dunƙule ɗaya. In muka ce tafarnuwa dunƙule ɗaya, dunƙulen gaba ɗaya, ba sili ba, a riƙa gane Hausar tawa. Don a nan ne ake yawan tambayoyi. Wato tafarnuwa a dunƙule take haka, wanda in an ɓare ta za a ga tana da sili-sili. To dunƙulen za a samu, ba babba cancan ba, madaidaici ya isa. Sai a samu albasa. Ita ma albasar za a samu wato ƙarama ba babba ba, sai a raba ta biyu, sai a ɗauki rabi. Rabi za a haɗa da dunƙulen tafarnuwa.
Da dunƙulen tafarnuwa. Idan kana da blender, abin markaɗa abu, sai a haɗa wannan tafarnuwa da wannan albasa, sai a markaɗa shi. Idan ba ka da blender kuma ba ki da blender, abin markaɗa abubuwa, samu ɗan ƙaramin turmi ko wani abu ki jajjaga, a haɗa tafarnuwan nan da albasan nan, a jajjaga su, a jajjaga su, su jajjagu sosai, sai a samu mazubi sai a zuba. Sai a samu madara. Madara kowace iri, ba a cire a ce wai Peak ba ko Luna ko wacece ko wacece. In dai madara ta ruwa ce, za a samu gwangwani guda, sai a juye a cikin wannan dakakkiyar tafarnuwa da albasa, sai a juya a kakkaɗa su su yi kauri, sai mutum ya sha bayan ya ci abinci. Insha Allahu Rabbi, in dai abin da ya shafi datti ne da yake taruwa a mara, wanda yake haifar da abubuwa, wanda yake haifar da yoyon fitsari, wanda yake haifar da zafin fitsari, wanda yake ɗauke mai mace sha'awa, wanda yake sa mace idan tana saduwa ba ta kawowa, wanda yake sa namiji idan yana saduwa zai saurin kawowa, wanda zai sa ya zamanto wato nishaɗin saduwar babu ga namijin ga macen, namiji ya ce shi kawai saduwa yake bai jin nishaɗi, ita ma macen ta ce haka. Don Allah da aka yi amfani da wannan haɗin na sati ɗaya ma ya isa. Sai dai na faɗa mai ciki ba ta sha, amma namiji zai sha, mace za ta sha. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma an ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.